Wato maza ko, no matter what ko, try to set boundaries, iyaka. Try to mace ta san cewa kana da boundaries ɗinka, kana da iyakan da za a iya ƙetarewa da iyakan da ba a iya ƙetarewa ba. No matter how ka sake mata, no matter how kai maida ta friend ɗinka. A aure ma, a relationship na aure ma, tsakanin namiji da namiji, nothing like abokantaka, nothing like abokantaka. Kai shugabanta ne, ka gani? Amma hakan bai sa a ce ka zama so strict ba, ka zama kana rashin mutunci, kana wayo. A ba hakan zai sa ta ji ko kuma ta ji tsoron ka ba, a'a. Amma ya zama cewa kana da boundaries a magana. Akwai abubuwan da zaka iya ɗauka, akwai abubuwan da baka iya ɗauka ba. Just imagine, jiya ina zaune ina jin sister na tana waya da wanda za ta aura. The guy is a very very cool guy. Like, ni da kaina ina jin cewa kai, da Allah ya bani irin wannan saurayin, because ga natsuwa, ga iya magana, sanyin maganan shi yayi yawa, yani komai ID ki komai ba matsala, komai, like, bawan Allah ne. But sai abin da ya burge ni in gaya maka, ranar kawai suna zaune suna waya fa, kawai dan ya bata mata rai ne ko menene, ko magana ya gaya mata bata ji daɗi ba, ko suna magana akan wani abu dai, kawai sai ta katse mishi waya a kunne. Da a ce mutum ya kalle ka, it's very disrespectful. A kunne ko kawanki ne ta kashe miki waya a kunne, ta gama disrespecting ɗinki. Balantana a ce mace da zaka aure, zaka aje ta a ɗaki, balantana a ce matarka. Mata da yawa suna kashe muku waya a kunne, ku kuna ganin kamar is not a big deal. It's a very disrespectful something mace ta yi maka haka. Guy ɗin nan ko ya burge ni in gaya maka, sai da ya sati bai kira ta ba, ta shiga damuwa kullum, ga ta nan rashin lafiya. Tana son shi ba, bai taɓa ɗaga mata ido ba, bai taɓa nuna mata damuwa ba sai ranan. Boundaries kenan. So daga baya ta zo tana faɗa min, and then I called him, ya ce min, "Umma, gaskiya wannan abin ba zan iya ɗauka ba, ba zai yi na mace saboda na sake miki, na baki freedom, ki disrespecting ɗina ba to the extent that baki da kunyan zaki kashe min waya a kunne. In har ni da nake namiji ban taɓa kashe miki waya a kunne ba, duk argument ɗin da zamu yi, duk faɗan, duk ɓacin ran da zamu yi, to ke mace ban ga dalilin da zaki min shi haka ba." Ce haka ne. And then tun ranan, wallahi, ko magana yayi cikin sanyin murya zai magana, amma wallahi sai ta ɗauke shi da muhimmanci, sai ta bashi. Ko faɗa za su yi, tun ranan ya sa boundaries, sai ta san me za ta dinga faɗa mishi. Akwai friend ina fa, kawai ce mishi ta yi, "Da Allah matsa ka bani guri." Wallahi ta ma sai da ya sa ta a place ɗinta. So a wurin magana, maza, ku san yadda za ku dinga sa matan ku a place ɗin su, daina muku magana kamar suna magana da sakarkaru. Ku mazajen su ne, shugabannin su ne ku. Nothing like wai matar ka kawarka ce, a'a, kai shugabanta ne. Amma ba a ce kar ka yi wasa da ita ba, kar ka sake mata, wai ka zo kana wani abu jagaban jagaban. A'a, za ka sake mata, amma akwai boundaries. Wani fa saboda yana son mace, yana mugun son mace, ba zai iya setting boundaries ba, ba zai iya ce mata karki ba, ba zai iya ce mata karta. Matan aure wai sai ta kama hanya saboda ta bakin reni da ya reni, wai sai mace ta fita bata gaya maka ba. Sai ka dawo gidan kana neman ta, sai ka ji kai za kuma ka kira ta, sai ka ji ta ce wai ai ta shiga makota ne, a ai wai ai ta je ta siyo abu ne ta dawo, kuma wai bata faɗa maka ba. Baka sa boundaries ba. Ko kuma mace za ta iya kallon idan ka ta gitsa maka magana, ko a gaban waye, ba ta da kunya ta gaya maka magana, ko kuma a cikin wasa ma bata san maganin za ta gaya maka a cikin wasa ba, ko da a ce wasa ne. Kai kuma wai kana gudun bata mata rai saboda kar ka nuna mata cewa ga abin da kake so ranta ya ɓaci, ko kuma ga tsarin, ko kuma ga abubuwa yanda kake so a bi ka tare ka ranta ya ɓaci. Dole ka sa boundaries, dole ta koyi girmama ka, dole ka girmama kanka. Akwai bambanci tsakanin girman kai da girmama kai. To ya kamata ka girmama, ka nemi a girmama kanka, ka girmama kanka sai a girmama ka. Most especially mace, tun a waje sauha shoha, karka wani cewa wai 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 ina son ki ne, ina son ta, karanta ya ɓaci. Ai mace ba a mata lokacin da kake gudun ɓacin ranta, ita kuma lokacin take neman naka ɓacin ran. Saboda za ta akwai matan yanzu da suke cewa su ba sa son namiji da ya cika sanyi da yawa, ya cika sanyi da yawa, ya cika haƙurin shi yayi yawa, komai ya ce eh ki, komai fita, komai kai baka. Suna son masculine men, masu ba masu masifa ko masu zage-zage ba, a'a, normal ya zama na cewa kai ma Kana feeling cewa kai namiji ne, kai ne namijin, kai ya kamata a bi, kai ya kamata ka faɗa ka ji. Set boundaries. Ku daina bari matan ku suna maida ku sakarkaru. Wani ba asiri ba komai, amma wallahi ta sakare ne saboda kawai bai zai iya yin magana ba. Allah ya sa mu dace.